الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya raya mu zuwa wancan rana ta Juma'a, ya kuma ba mu ikon halarta don gabatar da sallar Juma'a. Muna roƙon Allah ya karɓa mana. Yanzu ma da ya gama tunatar da mu game da abin da ya shafi sadaka. Sadaka nau'i daban-daban ne. Daga cikin sadaka ɗin ma Allah ya ambace sadaka, sadaka ita ce zakka ne. To bayan ita akwai wasu sadakoki daban-daban wanda huɗuba za ta tunatar da mu. Alhamdulillah, saboda wani dalilai kamar maimaitawa. Lallai godiya ta tabbata ga Allah wannan da ya cika ni'imominsa a gare mu, sannan kuma ya cika mana wannan addini, ya shar'anta mana ayyuka na ƙwarai nau'i daban-daban, dangoga daban-daban, don mu nemi kusanci zuwa ga Allah Ubangijin talikai. Ina shaidawa babu abin bauta ma da gaskiya sai shi Allah ne shi kaɗai yake ba da abokin tarayya. Shi ne mafi girman dukkan masu girma. Ina shaidawa lallai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne ko manzonsa ne, wanda yake zaɓaɓɓe a cikin dukkan wata halitta kowace iriya ce, hatta a cikin annabawa da manzannin Allah shi zaɓaɓɓe ne. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi su da kyautatawa har ya zuwa ranar addini. Tsira da aminci mai yawa. Bayan haka, ya ku uwa masu imani, mu ji tsoron Allah, mu sani lallai shi mutum idan har ya wayi gari, ya wayi gari, ya zan cewa Allah ta'ala ya raya shi bayan dare ya ga gari ya waye, to ya sani kowane ƙashi ko kowane gaba daga cikin gaɓoɓin jikin ɗan adam, to akwai sadaka wanda zai yi da wannan gaba ɗin. Sai dai sadaka ne wanda ba a keɓance ta da dukiya ba, a ce sai ka ɗauko dukiya ka bayar. Ta gama dukkan abin da zai kusantar da bawa zuwa ga Allah madaukakin sarki na ayyuka da maganganu. Ya tabbata cikin Bukhari da Muslim daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kowace gaba daga cikin gaɓuɓɓa na mutane, to wannan gaba ga mutum sadaka ne. Haka nan kowace rana, kowace yini wanda rana za ta hudo, to akwai sadaka ga mutum wanda ya kamata ya gabatar a cikin rayuwarsa. Sannan Annabi ya bayyana sallallahu alaihi wasallam nau'in wannan sadaka da yake cewa ta'dilu bayna isnayn sadaqa, kai daidaita tsakanin mutane biyu kila sun samu saɓani, ka daidaita tsakaninsu yadda za su fahimci juna, to wannan sadaka ne. Ba kai ƙoƙarin ƙara hasa wutar rigima da gaba ba, sai ka shiga cikin wani. Haka nan ka taimaki mutum game da dabbansa, dabba ta shafi wanda take da rai ko kuma dabbatul bukhariya, ma'ana dabbobi masu hayaki kamar mashin, mota ko abin da ya kama da wannan. Ka taimaki mutum Irin motar shi ta mutu ta ki tashi, ka tura mashi, ko kuma wani kaya kila ya faɗo ka kama mashi ya koma, ko zai faɗi ka kama mashi, ko kuma wani dabba ne kila ba zai iya hawa ba ka taimake shi, wannan sadaka ne. Ka taimake shi in ba zai iya ba ka ɗora shi a kai ko ka kama mashi ya hau, sadaka ne wannan. Ko mutum ya wannan, kada mutum ya tsammani sai ya ɗauko kwabo sisi ya ba shi ne sadaka. Kalma mai daɗi ma sadaka ce. Haka nan kowane tako wanda za ka fito daga gidanka zuwa masallaci, wannan takawar da kake ya tabbata ana shafe maka zunubi. In ka ɗaga ƙafa ana rubuta maka lada ɗaya ƙafa, in ka ɗago ɗaya, in ka ɗago ɗaya a shafe zunubi, in ka ɗago ɗaya a sha abin a rubuta maka lada. To wannan sadaka ne. Gusar da ƙazanta daga barin hanya sadaka ne shi ma. Ina gaba haya wani zai zo taka ran shi ya ɓaci, ko wata ƙaya ko wani dutse ko abin da ya kama da wannan, to yin wannan sadaka ne, ka gusar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya yin adalci tsakanin mutane biyu sadaka ne. Kafin wanda ya adalci tsakanin mutane biyu wajen yi musu hukunci, ya yi kamar yadda Allah yake so, bai sa son rai ba, to ya yi sadaka. Ko kuma yi adalci tsakanin su, ya daidaita tsakanin su sun samu saɓani, to wannan ma sadaka ne. Bayani ya gabata. Da haka wanda ya ma adalci tsakanin ‘ya'yansa, tsakanin ‘ya'yanka, domin manzo Allah yana cewa ku yi adalci tsakanin ‘ya'yanku wajen kyauta. Kada ka ba wani ɓangare ka hana wani ɓangare. Cikin abin da ya wajaba ku yi adalci din, akwai abin da ba zai yiwu ba, akwai dalili, amma inda ya wajaba ku yi adalci game da ‘ya'yanku, ku yi adalci. In kun yi adalci da kake tsammanin ka a'a ka yi sadaka, domin ka mai da ka bi umarnin Allah. Da haka wanda ya yi adalci ma tsakanin matansa guda biyu, mataye guda biyu, ya yi adalci tsakanin su ko uku ko huɗu wajen rabon kwana, ba ka sa son zuciya ba, to wannan ma mutum ya yi sadaka. Kai yadda Allah ya ce din sadaka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya taimakon mutum game da dabbansa sadaka ne, ko abin da ya kama da wannan. Za ka yi zan mutum bai iya hawa dabba ka kawo mashi ya hau, kayi sadaka ne ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka wanda ya samu wani mutum yana so ya ɗora ma motarsa ko dabbarsa wani kaya, ya taimake shi a kan wannan, ko ya riƙe mashi dabba, bayani ya gabata ya yi sadaka ne haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa al-kalimatu tayyiba sadaqa, kalma mai daɗi sadaka ce. Kalma mai daɗi ta ƙunshi dukkan magana wanda zai kusantar da kai zuwa ga Allah. Abin da za ka furta zai dalilin samun kusancin ka zuwa ga Allah madaukakin sarki, to wannan ta ake cewa kalimatu tayyiba. Haka nan kai umarni da abu mai kyau, kai hani da mummunan aiki, waɗannan dukkan su sadakoki ne. Allah ta'ala ya ba mu ikon yi. Haka nan kowane tasbihi, subhanallah, subhanallah da mutum zai yi, ko kafar Allahu akbar, Allahu akbar, ko kuma tahlili la ilaha illallah, la ilaha illallah, shi ma wannan sadaka ne. Haka nan karantar da ilimi mai amfani sadaka ne. Ka ga mutum ka fara mashi da sallama sadaka ne, domin wanda ya fara da sallama ya shi ya fara sadaka, ya fifici wanda aka fara ma da shi. Ya fifici ma'ana wanda aka fara yi masa.
Ko da yaushe mutum gidansa ya zama ya yi nesa da masallaci, zai taso ne daga can nesa ya zo masallaci, kada ta kunci shi tafiyar nan ya ishe shi. To wannan nisan tafiyar wani ƙarin falala ne. Kanat sadaqatu aksar, sadaka ne ta fi ƙara yawaituwa. Kaga zamanin cewa ai ka gaji da tafiyar nan, neshan neman shi na kuwa ga ma wajen bari in da kenan kawai. A inda ma wani can ka taka nesa. Wannan kuma yana ƙara nuna falalan sallar jami'i a masallatayya. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kusa da ƙazanta daga barin hanya sadaka ne. Duk wanda ya kusa da dutse ko kaya ko wani ƙashi daga barin hanyar da mutane ke bi, wannan sadaka ne, Allah zai ba shi lada game da wannan aiki, kuma Allah zai mai sakamako mai girma gobe lahira. Cikin hadisin Abu Hurairah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum ya wuce wata abin reshen wata itaciya ta zo, ma'ana ta kakar hanya, wannan reshen kuma tana cutar da mutane. Sai wannan bawan Allah ya ce wallahi la an hayanna hadha anil muslimin, wallahi sai na kusa da reshen itaciyar nan daga barin musulmi don kada ta riƙa cutar da su. Dalilin wannan aikin Allah ta'ala ya shigar da wannan bawa gidan aljanna. Wata ruwaya ma in ce na ga wani mutum yana ta jujjuyawa ya kai ya komo a cikin aljanna yadda ya so, saboda wata itaciya wanda ya yanke ta, wanda ta zo ta kakar hanya tana cutar da mutane. Ya ga wannan bawan Allah a cikin gidan aljanna yana ta kaiwa da komowa kama ya sha. To ba wai wannan ba kawai, ko ga kila ba ice ba ne, ba kaya ba ne, ba wani abin nan ba ne, ba ɗaya daga ciki. To sai ga wani hanyar akwai kwazazzamai, akwai ramuka, hanyar ba ta da kyau. Sai kuma kai Allah ya baka hali, inda za ka sa tifofi su ɗebo su ciccike wurin. Mutane wahalar da suke sha su samu sauƙi, wahalar da kushe. To yana daga cikin busar da ma'ana ƙazanta daga hanya. Ka sani wannan sadaka ne daga cikin sadakoki, sadaka ne cikin sadakoki yin haka. Zan ce to ina ruwana, ina ma ba ka da mota, ko kuma ni kaɗai nake bin hanyar, a akwai masu mota bayan ni. To idan da za ka yi, wa za a ba lada? Sauran ba ko me suke da shi ba, Allah ta'ala ba zai ba su lada ba sai sun yi aiki irin wanda ka yi, sai sun yi aiki irin wanda ka yi. Ba za su samu abin da ka samu ba sai sun yi aiki irin wanda ka yi. Wata rana wani mutum yana tafiya a hanya, ya ga wani reshe na ƙaya, ma'ana ya faɗo kan hanya, sai ya ɗauke wannan reshen na ƙaya. Da wannan dalili Allah ta'ala ya gode ma wannan bawan Allah, kuma Allah ta'ala ya gafarta masa. Don kuwa aiki na lada, bawa baya da masaniyar wanne ne Allah zai karɓa, baya da masaniya. Kada mu raina la ta wanda mai al-ma'ruf, kada mu wulaƙantar da abin da yake kyautatawa ne. Mutum bai san wanne ne Allah zai karɓa ba. Haka nan ma aiki na zunubi, kaka ce dan wannan zunubi kila da shi da ka kusatar da Allah, ka sa Allah ya kusata da kai kuma yi niyyar yi maka azaba saboda wannan dalili. Musamman ma an kana ganin ai wannan ba wani abu ba ne. A ka ɗauke shi babban laifi ne, kuma ka tuba zuwa ga Allah. In kuma irin wannan aiki ne ko ƙarami ne, ka ɗauke shi babban lamari ne, babban aiki ne a wurin Allah.
Allah yana iya yi ba ya baka irin wani kowane irin falala daga cikin falaloli wanda ake ba bayan Allah. Yana shiga cikin gusar da ƙazanta daga hanya, mutum ya sauƙaƙe hanyoyin masu wahala, wanda mutane in za su bi wahalar mutum na ma fargaba, ko mutane ma'ana suna cutuwa, ta hanyar sauƙaƙe ma mutane wahalanta. Wannan shi ne gusar da ƙazantanta, sauƙaƙe wahala ne. Duk wanda ya ba da gudunmuwa da dukiyarsa ko da gangan jikinsa ta irin waɗannan ayyuka, hakika ya aikata alkhairi mai yawa. Kuma duk wanda ya aikata irin wannan aikin don neman yardan Allah Maɗaukakin sarki da kyautatawa zuwa ga bayan Allah, to da sannu zai haɗu da ambato mai kyawu tun nan duniya, zai haɗu da kyakkyawan sakamako mai gwaɓi gobe lahira in Allah ya so. Allah ta'ala ya ba mu ikon aikatawa. Ya ku bayan Allah, Allah ya mani muwafaƙa da ni da ku. Allah ta'ala ya mani muwafaƙa ya zuwa yin gaggawa zuwa aikata ayyukan alkhairi da ba da gudunmuwa cikin dukkan abubuwan da shari'a ta umarni masu amfani. Ya Allah, ka sanya ayyukan mu ya zama muna aiwatar da su ne don neman yardan Allah madaukakin sarki. Domin shi makusanci ne ya amsa addu'a da abin addu'o'i ne. Allah madaukakin sarki yana cewa babu alkhairi cikin mafi yawan ganawa mutane sai wanda ya umarni da sadaka ga Allah, aw ma'rufin, ko wani aiki wanda yake mai kyau, aw islahin bainan nas, ko sulhu tsakanin mutane. Wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillah, wanda ya aikata haka don neman yardar Allah, Allah da kansa ya ce fa sawfa nutihi ajran azima, tabbas za mu ba shi lada mai girma. Allah ta'ala ya mana muwafaqa, ya gafarta mana dukkan kurakuran mu, ya ba mu ikon aikata ayyuka na ƙwarai in ya zama sun zama guzurin zuwa lahirar. Allah ta'ala ya albarka gare ni da ku dangane da wannan littafi mai girma, ya amfanar da ni da ku da abin da ke cikin sana'ayoyi da ambato wanda ke cike da hikima. Ya Allah, kai tsira, kai salati, kai tsira ga shugaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da alayensa da sahabbansa. Ya Allah, ka buwa yadda wannan addini namu na musulunci da musulmai baki ɗaya. Ya Allah, ka kaskantar da shirka da mushrikai baki ɗaya. Ya Allah, ka taimaki bayan ka masu imani. Ya mafi jin kan masu jin kai, ya Allah, rahamanka muke kwaɗayi. Ya Allah, kada ka bar mu da wayanmu ko da da kibawar duk idanuwa ne. Allah ta'ala ya mana muwafaqa.